Jiya akwai magana da na yi bayani akan munafukar majalisi da take titin Federal a garin nan. Yawa. To saboda haka sako ne na isar musu, kuma na isar musu da sako ne don su ji matsalolinsu su gyara. Su ji matsalolinsu su gyara. To na ji 'yan gunaguni suna ta gunaguni. To ya kamata ku sani, ni fa baki da baya haila. Duk abin da ka faɗa zan mayar maka. Yawa, duk abin da ka faɗa zan mayar maka. Saboda haka abin da nake faɗa shine, wannan munafukar majalisi da take titin Federal, majalisi da ta shahara wajen munafurci da cin kafan sunna a jihar Bauchi, majalisi da take haɗa munafukai domin a zauna a tattauna akan hanyar da za a yi a rushe matasa masu karantar da sunna, a gwada su ba malamai ba ne, a gwada su cewa zafin kai ne, su ɗauko wa'annan matasan su sa su a cikin aljihunsu. To ni abin da na faɗa shine, idan kowane matashi a jihar Bauchi dai shiga cikin aljihunku, na rantse da Allah ni ba dan shiga aljihun kowa ba, insha Allah ba wanda dan shiga aljihunsa. Kuma akwai wani sako da nake so in isar muku. Akwai wani abin da kuke faɗa, kuna faɗan cewa ba wanda ku za a ganku da shi idan mutum yana da zafin kansa. To abin da ba ku sani ba da abin da ke cikin zuciya na, barin gaya muku ku ji. Duk waɗannan irin malaman capacity masu cewa suna da capacity ɗin nan, na rantse da Allah ban taɓa tunanin ni a ganni tare da wani malami a matsayin ci gaba wani a wajena a cikin su. Shi yasa zaka ga ba ruwana da kai, abin da ya hada ni da kai kawai shine sallama, ba abin da ya hada ni da kai. Yawa, ban taɓa zata wai a ganni gani ga ka ko a gan mu a hoto, ballantana ni ba ɗaukar ma hoto nake yi ba. Ni hoto haramun ne a wajena. Ballantana ka ce zan ɗauki hoto a ganni tare da kai, ai an gan mu tare da professor wane, ashe dama muna tare da shi. An gan mu tare da dakta wane, ashe dama muna tare da, an ga mu da malam wane, muhaddis wane, muna tare da shi. To ni abin da nake ɗauka shine a ganni tare da kuma ci baya ne wa karantarwar sunna, saboda kun riga kun rube. Ci baya ne. Mutumin da bai damu da addini ba, cikinsa ne damuwarsa. Mutumin da bai damu da karantarwar sunna ba, cikinsa ne damuwarsa. Shine har kake ganin abin alfahari ne a ganka tare da shi. Wallahi ci baya ne. Ni wallahi idan malami ya lalace, bari ka ji, in malami ya lalace, wallahi ba na ɗauka wai a gani tare da shi ci gaba ne. Saboda haka shi yasa ban neman ka, kuma ba zan je inda kake ba. Amma idan wani abu ya same ka, zan iya ma jaje ko daga inda nake, ko baka da lafiya na samu labari, duk sabanin da ke tsakaninmu da kai, in na samu labarin baka da lafiya, wallahi na ji labari zan iya zuwa jin gaishe ka. Hakki ne wannan. Mun karanta a nan inda annabi yake zuwa gaishe da marasa lafiya. Yawa, in gobe zan iya zuwa ba, shikenan zan iya kiran ka wayan gaishe ka. In wata fitina ko wata waƙi'a ta same ka na ya kamata a maka jaji, zan ma jaji. Duk abin da ya same ka in ka shiga fitina, in ina da yadda zan yi, abin da Dr. Idris ya koya mana shine duk sabanin da ke tsakaninku da ahlus sunna, idan aka shiga, in aka shiga matsala, ya shiga matsala, ko yana cutar da kai, ka kai masa doki. Kuma ba zan tuna muku wani abu. Akwai ɗaya daga cikin waɗannan baƙaƙen munafukan wanda suke haɗa munafurcin. A gwamnatin da ta gabata an taɓa zarginsa, aka kama shi. Su sun san haka, ɗalibansa. An kama shi. Gwamnatin da ta wuce ta so ta wulaƙanta shi, ta kama shi, aka je aka kulle shi. Wallahi dakta yana zaune kwatsam, ɗaya daga cikin ɗaliban dakta na kusa, odilansa yake ba da labari. Ya ce sai yana zaune ko aka ba da labari wa malam akan cewa fa an kama malam wani. Wallahi malam, ina jin lokacin da labarin ya kai masa ƙarfe 11 na dare ne ko kusan 12. Amma ko ka san malam har ƙarfe 2 na dare malam yana police headquarter wajen fitar da wannan malamin. A lokacin sifi baya gari ma, yadda labarin ya zo min, sun tafi wani meeting, sun je wani taro tare da shi da gwamna. Malam ya ɗauki waya ya kira gwamna, bai ɗauka ba. Ya ɗauki waya ya kira sifi, kafin tukunna daga baya ya samu sifin. Yake masa bayani, ya ce muna cikin meeting ne. Ya ce na zo ne akan malam wani, ku bani malam wani. Ya ce masa a'a, ana zargin sa akan kaza kaza kaza. Ya ce a'a. Ya ce ku yi haƙuri kawai, malami ne, kaskancin mu a jihar Bauchi bai kai wannan matakin da za a ce za a riƙe wannan malamin ba. Ya ce bai kai ba, saboda haka ku bani shi, malamin shoti ya karɓe shi. Wanda zai ba da belin sa ma baya nan, yana Jos. Amma sai da malam yayi magana da shi yasa wallahi malam bai bar wajen baki ba sai da aka fitar da bawan Allah nan. Har ƙarfe 2 da ta Idris yana nan a police headquarter. Ka je ka tambaya ka ji. Kar ka manta fa, a daidai lokacin da wannan mutumin, shi wanda malamin ya je karɓe shi, Ya haɗa wa malam makirci iri-iri iri-iri, ya ci kafansa, ya masa munafurci, ya ɓata shi a wajen malamai kala daban-daban. Amma Malam Idris ya ajiye wannan, ya je ya karɓe shi. To wannan shine abin da aka ɗaura mu akai. Saboda haka duk abin da ka mana, muna saɓani da kai ne, ba ma gaba, ba za mu yi gaba da kai ba. Saboda haka munafukar majalisi ta titin Federal, ina isar miki da sako ne, ki sani ba ma gaba, amma wallahi duk wanda ya mana kankara za mu masa da rodi. Duk wanda ya mana kankara za mu masa da rodi. Lokacin ci da addini ya kare a jihar Bauchi. Lokaci na ku fito ku yi sharri, ku yi kazafi, ku raina wanda kuke so, ku zagi wanda kuke so. Wallahi tallahi, insha Allah ta'ala sai mun rufe bakin ku a jihar Bauchi. Yawa forum kuma ni ba zan yi ba, ba wani forum ne da dan gida tare da wani malami ne, saboda ban ga magabatan mu suna forum ba. A ai dama ana forum din ne saboda idan aka tashi raba kujerun aikin haji, ko an tashi raba mukamai a ina, a ma'aikatan alhazai, an tashi raba mukamai a shari'a commission, ko ka samu ko a baka mene, ciyaman din yan zakka, a baka ciyaman din yan wakafi, a baka ciyaman din hizba, a baka kaza, haka ne? To ba da bukatan komi ni ko ɗaya a ciki. Ina roƙon kada Allah madaukakin sarki ya jarabce ni. Allah madaukakin sarki in dai tashi mun jarrabawa, ya mun jarrabawa da zan iya, amma bana roƙon Allah ya mun jarrabawa da son abin duniya da mulkin da sai na samu wani abu a gwamnati kun hankali ne kwanta. Bana wannan addu'a. Kuma insha Allah ta'ala, in Allah ya yarda, addu'an da nayi Allah madaukakin sarki ya karɓa. Ina roƙon ya Ubangiji Allah, ya Allah, kada ka jarabce ni ya zamo hanyar cin abinci na sai ta hada da wani dan siyasa kafin in samu. Wallahi na jima ina wannan addu'a. Ya Allah, kada ka jarabce ni hanyar cin abinci na ya zamo sai wani ya daga mun kafa kafin tukunna in samu. Yawa. Saboda haka insha Allah ta'ala abinda kuke fata a bashi, ai za mu zo, zai zo, kafansa zai kawo shi ina wajenka. Haka shuka dusa a wala ka shuka dusa, insha Allah har abada kafa da ba zai kawo ka wajenka, kafa da ba zai kawo wajenka ba insha Allah ta'ala. Duk makircin da kuke, bari ka ji yallada a munafurcin da kuke shirin hadawa da tarkon da kuke shirin hadawa, sun ji labarin ina karatu a Open University, abinda suka je suka samu, a ai zai zo, ai muna tare da malaman, ba zai zo project ba. To albishirinka, ga sako, bari ka ji. Na rantse da Allah, na je Open University ne ba takarda na je nema ba, karatu na je yi, karatu nake nema a wajen. Wallahi idan takarda ne, ina da takardar masters har biyu. Ya kamata ka san wannan. Saboda haka da in samu takarda a Open University da kar in samu, da ku yi kulumbuto, da ku yi munafurci, da ku je ku haɗa kai da duk abin da za ku yi, ku je ku yi, wallahi tallahi ba takarda da je nema ba, ina da takardar masters har biyu. Yawa, ni na san me kai ni. Yawa, na san me kai ni, kuma abin da ya kai ni insha Allah ta'ala na fara ganin haske ina samu. Saboda haka ko zan gama Open University ba takarda, ba da asara. Abin da naje nema shi naje nema, kuma zan neme shi, kuma ina nema, kuma alhamdulillah ina samu. Saboda haka munafukar majalisi ta titin Federal, ki je ki hada duk munafurcin da zaki hada a Open University, duk abin da za ku hada ku je ku hada da Allah. Yawa, duk abin da za ku hada ku je ku hada. Yawa, duk abin da za ku samu ku je ku sa a samo muku. Ai karatun neman takarda ni na gama shi tantini. Kuma wallahi wato malam, Allah alhakimu ne malam, kaji malam, malam, Allah Allah ne wallahi. Allah maɗaukakin sarki ya tsinkayar da ni abubuwa da yawa wanda na yi su a tunanin me zai iya biyo baya, wallahi sai gashi yanzu suna faruwa, sai gashi yanzu suna faruwa, sai gashi yanzu suna faruwa. Muna tsakiyar iyaka na abu da iyaka nasta'in ɗin nan. Akwai wata jami'a daga cikin jami'o'i da suka bani aiki a lokacin a kasan nan, non academic staff na samu a cikin senate, ina cikin senate. Wallahi na haƙura da aikin nan ne saboda wallahi hidiman da a wannan. Kuma ka san me nake tunani a lokacin? Wallahi ina tunani ne akan cewa inda zai kasance hanyar nema na da hanyar cin abinci na a ƙarƙashin gwamnati ne, to za a samu matsaloli da yawa. Akwai abubuwan da wallahi ina ji na ganin su, wallahi ban yi sanyi magana akai ba ni ba. Ah, yanzu tsohon minista ba gashi kana kallo ba, yana ganin barna, akwai barnar da ya isa yi magana akan ta ne? Bai isa ba, tafi ƙarfinsa. Lokacin muke magana da wani ɗan uwana, ɗalibi na ne, muna karatu da shi, yake ce mai, yake ce, "Me yasa ba da ka je ba, malam?" Nace masa, "A'a, ba zan yi ba." Addu'a ne bi zabi a wajen Allah kawai, na hakura na bar musu aikin su. Lokacin da aka zo da maganar immigration, wannan ma fa ana tsakiyar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, aikin immigration aka kawo mu. Nace musu, a idan aka ce replacement ne, wani bawan Allah zai bayar, wane ne wane ne. Sai na ce a'a, idan suna buƙatar ce, ni ne ba zan yi aikin ba. Amma da na taɓa cikawa na nema, da na taɓa nema. Sai aka zo akan cewa to ga replacement, cewa za abin nan. Da na zo na fara karatuttukan nan, na ga yadda gwagwarmayar da yadda rubabbun malamai suke so su bata addini da sunna. Daga baya sai aka zo mun ga aikin. Na yi tunani akan abubuwa da yawa. Na yi tunanin zai iya yiwa 'yan ɗariƙa abin ya zama setup a wajensu, ka gane? Sai na ce to tunda replacement ne, ba suna na aka saba, kuma ga appointment ɗin nan ya yadda zai bayar tsakaninsa da Allah ne, to yayi haƙuri da masters za a ɗauke ni. Sai na ce to akwai ɗalibi na, akwai ɗan uwana, ɗalibin nawa yana da digiri, su yi haƙuri in ba da sunansa mana, sai a yi replacement ɗinsa da shi. Idan kuma lalle sai mai masters ake nema, akwai ɗan uwana yana da masters, zan ba shi aikin. Aka ce a'a, ba shi ake so ba, ni ne ake so in shiga aikin. Nace to an zo wajen. Eh, nace an zo wajen. Nace to bana bukatan aikin. Na yi juyin duniyan nan su ba da aikin in tura ɗalibi na ko ɗan uwana idan mai masa sake nema, wallahi tala aka kimala. Sai nace to shikenan, nema bana bukatan aikin. Wannan abin ya faru lokacin ana tsakiyar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tarko iri iri, munafurci kala kala, ga sunan. To insha Allah ta'ala yadda muka tsallake wancan, in Allah ya yarda wannan ma za mu tsallake shi. Saboda haka yana tura sako ne wa munafukar majalisi ta titin Federal. Wallahi duk alakar da kake da shi, idan da ka ɗebi malaman Open University duka sa su a aljihunka, abin da ya kai ni nema, abin da na je nema shi zan neme shi. Da in samu takarda da kar in samu takarda a Open University, wallahi takarda ne ina da shi. Kuna bata kanku lokaci ne, ni na san me kai ni wajen, kuma abin da ya kai ni wajen shi zan nema. Shikenan, wannan kuma tsakani na ne da wane? Da Ubangiji na. Yawa. Saboda haka wa makaru makaran wa makarna makaran, fanzur kaifa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Yawa. Da ku aje makamanku, munafukar majalisi, da kin safa wa kanki sauƙi. Saboda haka ni abin da nake tura muku sako shine, duk abin da kuke nema da duk shirin da kuke yi, insha Allah ta'ala, in Allah ya yarda, wallahi ya kai na ba za ku samu ba. In Allah ya yarda, ku shafa kanku ruwan sanyi, ku je ku kama gaban kanku, ku je ku riƙe matas ɗinku, ku ci gaba da al'amuranku. Amma wallahi duk wanda ya mana kankara, wallahi za mu masa na rodi. Jihar Bauchi muke, mu ƴan Bauchi ne, kuma ƴan Jahun ne mu, ƴan Jahun ne mu. Ba wani buɗe idanu da ka isa kai mana shi, kuma ba ma tsoron kowa wallahi sai dai Allah. Shine yawa. Kuma na baka go ahead, shi malamin su, yawa, shi malamin su, yaran da ka tura sun zo maka da sako ai. To yanzu ya rage saƙon da na tura maka a social media, ka fito ko ka tura su social media in kana ga za su iya kare ka. Ina da buhu wanda ban buɗe shi ba, amma wallahi idan ka sa kafanka zan buɗe ka, zan kwaye ka sosai. Yawa, zan kwaye ka sosai ƙwarai da gaske. Kuma ɗaliban ilimi ya rage naku, za ka je ne ka nemi ilimi a hannun munafiki, ko za ka nemi ilimi ne a wajen wanda kake kyautata masa zato? Sai ka je ka yanke wa kanka hukunci. Munafukar majalisi wacce in ta zauna banda annabimanci a titin Federal ba abin da take yi, ta zagi wancan malamin, ta kushe wannan malamin, a yi gulman wancan malamin, a yi munafunci wannan malamin, a haɗa shari ma wannan malamin, a cewa da bai yi karatu ba, a cewa da bai yi ba. To kai da kai karatun, wani tsiyar ka tsina nawa sunna a jihar Bauchi? Yawa. Saboda haka muna daidai da kai. Na tura sako a jiya, kuma ga sabuwar sako yau. Muna jiranka, in ka isa ka fito.
In ka fito, mu kuma za mu yi maganin ka, insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya samu dace.